الصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Laraba 14 ga watan Jumada Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 27 ga watan Janairu miladiya 2021. Cikin wannan jilsa da muke zaunawa a wannan zawiya da ke unguwar Tudun Wada cikin ƙaramar hukumar Nasarawa da ke birnin Kano a irin wannan lokaci, musamman a irin waɗannan ranaku guda biyu da muke duba wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama a cikin surori waɗanda suka fito da takarimi da Allah yau manzon Allah ƙarara. Domin kamar yadda muke bayani a kullum, shi Alƙur'ani gaba ɗayansa yaban manzon Allah yake. Ko ayar da ka gane ta yi yaban ko wadda ba a gane ta yi yaban ba, duka yaban manzon Allah ne, saboda wani abu ne na kyautar girmamawa da takarimi Allah yau manzon Allah da Alƙur'ani. To akwai surori waɗanda suke keɓantattu da dama wanda bayanin girman manzo Allah suke. To Suratul Ahzab tana ciki, wanda yanzu a cikinta muke zaƙulo abubuwa gwargwadon fahimta, gwargwadon madadin da muka samu. Allah ya ƙara mana madadi. Duka dai a cikin inuwar failar Shehu Ibrahim, a cikin Tijaniya, a cikin sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tafsiri shine fi Riyadu Tafsiri. Muna cikin sufuli na 5, idan mai masu bin mu suna dubawa shafi na 48 zuwa 49. Kuma muna maraba da dukkanin masu kallon mu a yanzu kai tsaye da waɗanda za su saurare mu a nan gaba ta manhajoji daban-daban. Farko dai muna ƙara bayani ga duk waɗanda suke so suke tarawa su duba shafin Facebook, shafin zawiyar Malam Aminu Mai Diwani, Tudun Wada Bompai, Nasarawa Local Government, Kano State, Nigeria. In sun yi sacin za su ke kama waɗannan jilsoshi da ma waɗanda aka yi a baya suna nan a sama. Ko ka kama shafin Kabiru Sunusi a Facebook, ko shafin Awali Diwani Diwani a Facebook, ko shafin Zuladeni Yusuf a Facebook, ko shafin Aminu Mai Diwani a Facebook, ko kuma wannan babbar talabijin mai daraja mai albarka, talabijin ta jagororinmu wato Shura TV, wanda suke nashar wannan al'amari kai tsaye. Allah ya saka kowa da alheri.
Amin.
Sannan waɗanda suke iya tarawa a manhaja ta YouTube, in su rubuta Aminu Mai Diwani ko sunan zawiya da muka faɗa ta zawiyar Aminu Mai Diwani, ko suka yi sacin da sunan Amina A a YouTube, za su ci karo da irin waɗannan jilsoshi da ake ba don mun iya ba. Hakanan waɗanda suke bin mu a ɓangaren WhatsApp, wanda nan akwai masu nasharawa ƙwarai da gaske a ciki da waje, cikin Najeriya da sauran ƙasashe duka, kowa mu ne masa fatan alhairi. Allah ya saka kowa da alhairi. Babbar manufanmu lamarin manzo Allah, kamar yadda ita ce mazhabar shehin mu jagoranmu shine Shehu Ibrahim, yana wayin sa'aluni an habibi wa mazhabi jawabi rasulullahi hina ujibu. Idan suka tambaye ni waye masoyina, ina mazhabata take, jawabi amsa ta Rasulullah, manzan Allah ne. To duk abin da zai kara ma lamarin shauki a lamarin manzan Allah, to in ka bi tafarkin waɗannan bayin Allah kullum zaka zama kana ta girmamawa da soyayya ga manzan Allah. Idan ba a manta ba, cikin wannan sura muna cikin gidan Sayyidul Wujudi. Wannan sura ta tattaro dukkanin alkhairai, tunda dama Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. A cikin wannan sura ce Annabi aula bil mu'minina a cikin wannan sura ce. Kai dungurungun, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, a cikin wannan sura ce. Domin a cikin gidan Sayyidul Wujudi ana nuna mana abubuwa na ladabi da mu koya. Allah yana girmama manzo Allah saboda ya koya mana. Matayen manzo Allah dai kamar yadda muka karanta sun nemi abin duniya, Allah sai ya shigo cikin lamarin, ya ce yin abin duniya suke so, akwai abin duniya mai yawa za a ba su, amma za a rabu. Mun ji nan daga ƙarshe duk suka zaɓi manzan Allah. Allah sai ya ce to sun ishe ka haka, ba za ka sake zauna da wasunsu ba. In muka ji wannan, to idan mun duba kai muridi masoyin Allah, masoyin manzan Allah, abin fada ake ma nufi ka zaɓi Allah da manzan Allah da gidan lahira, ka daina tunanin hayaniyar rayuwar duniya. Rayuwar duniya mai karewa ce, kuma idan mutum yana ganin yana cikin wani ɓacin rai, hankalinsa ya tashi, ba zai sallama Allah da manzan Allah ba. Wannan tashin hankalin na duniya baya wucewa. Ita duniya gida ce ta karaurawa in dai ba haɗa ka da janibin manzan Allah ba. Saboda haka mun ji wannan inda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce manzan Allah ya ba su zaɓi, kuma ya ba su zaɓin, sun zaɓi Allah, sun zaɓi manzan Allah, sun zaɓi gidan lahira. Shine Allah ya ce in kuna nufin Allah da manzan Allah da gidan lahira, fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Allah ya tanadar wa waɗanda suka yi ihsani daga cikinku babban lada, kuma sun samu babban lada ɗin. A nan mu kwana a jiya, sai Allah ya ce ya nisa annabi. Wannan aya ta 30 kenan a cikin suratul Ahzab, dangane da waɗanda suke duba Alƙur'ani yanzu ko kuma wanda suke duba wannan tafsiri namu na firiya da tafsiri. Allah ya kira mata manzo Allah da ya'un nida'iyya, amma fa littakarimi. Kamar da yanda zaka samu matan manyan zahiri na rayuwa ana kiransu da suna daban-daban na girmamawa. Yan zamani ba su jahilci wannan ba, yan siyasa ba su jahilci wannan ba, masu bin masu mulki ba su jahilci wannan ba. Matan manya manya ne, da sunan manya ake kiransu. Wasu ma suka baka ijaza ta duniya a lokacin mulkin su, wannan ijaza ta karɓu. Ijazan nan to ai gaskiya ne. Ijazan nan me kake nema, me kake nema, wallahi da sun ɗauko ijaza sun rubuta wane ne, to shikenan wana, saboda Allah ya ba su a daidai wannan lokacin. Ko yauwa, ko da dai nan gaba za ka sauka, amma dai dan a nuna ma shi mulki gaskiya ne. Shine inda shi ko lamarin mulkin manlala da wamamme ne. Wasilatahul aula wa dumta muhammada, baitin nan nake tuna ina ne ya ce wasilatahul aula wa dumta muhammada. Wani baiti ne a cikin wato diwani na uku, Salatul Shijun, wasilatahul aula wa dumta muhammadan. Ko da dai ba ku kawo farkon ba, abinda Shehu Ibrahim ke nufi a nan, ya Rasulullahi, Allah ya fifita ka, ya ɗaga ka, ya baka babbar wasila, kuma ka dawwama kujerarka ta dindindin ce. Shi manzo Allah shine dingayi, yawa shine dingayi. To gurin lamarin manzo Allah, to waɗannan mata na manzo Allah su ne matayen mafi kololuwar daraja a gurin Allah. Da shi yasa Allah yake kiransu da wannan suna. Ka san ta shugabanni first lady ake sha da ita ko? To wannan dan wato dan misali ne kawai, dan ita halitta ta duniya alamar misali sunanta, hakikanin lamari sai an je lahira. Wai za ra'aita thumma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Ya nisa annabi, ya ku matan annabi. Ai wannan idafa kaɗai ta ishe su girmamawa. Matan annabi, kuma annabin da ya fi dukkan annabawa. Da fa an ce annabi a yanzu, ko da kana da ilimin addini, ka san Qur'ani, ka san hadisai, da an ce annabi ya ce, ba sai an ce Muhammadu ba. Dan in an ce ma annabi ya ce, kai ka san ba Shu'aibu ake nufi ba. Tare da cewa Annabi Shu'aibu annabi ne, kuma ka ce annabi ya ce kaza fa, to kai ka san ba Salihu ake nufi ba, tare da Annabi Salihu annabi ne. Ya nisa annabi, ya ku matan annabi, annabi Muhammadu kenan. Mai ya ati min kunna bi fahishatin mubayyana, wacce ta zo da barna a fili. Ku sani wannan ana tauna tsakuwa ne fa, dan aya ta ji tsoro. Ba fa abin da Allah zai musu na azaba, Tunda ai busi ba, ai bu zo da alfashan ba, an gane yayi. Amma Allah sai ya gaya musu haka, wacce ta zo da alfasha bayyananniya, alfasha ta bayyana, to matsayin ta fa yuba abla hal azabu dhi'fayn, za a ninka mata azaba kala biyu. To kuma bata zo da alfashan ba. Karatun jiya ya nuna ma cewa shi wanda ya yi kusa da babba to sai ya yi taka ɗanɗan, amma wanda yake can nesa, yake can nesa, ta ba gan shi ba ma, ina ya zo ballanta na yi taka ɗanɗan. Akwai ƙoƙarin babba sai ya zama kamar ƙarami ne, ƙoƙarin ƙarami kuma sai ya zama babba. An gane yayi. Da yawa abu ƙarami shine wata azumu fi aini sagiri sigaruha wata zuguru fi aini azimil azaimu. Mai talimi ya kama wannan. Da yawa ƙaramin abu sai ya zama babba a gurin ƙarami. Ƙaramin abu ne amma sai ya zama babba a gurin ƙarami. Daman level ɗin shi mutum ɗin ƙarami ne, to ɗan ƙaramin abu ma babba ne a gurinsa. Amma shi babba komai girman abu a matsayinsa to sai ya zama a gurinsa bai girmama ba. Kenan ashe idan mutum ya dab da halarar manzo Allah, ya dab da halarar Allah, ƙaramin laifinsa to sai ya zama babba. Shi ko na nesa babban laifin ma sai ya ce ai ba komai, dama ai ya cancanta yi. Misali yanzu idan ka samu talaka wanda a wuni ɗaya bai fi samu naira 500 ba a Najeriya ce kenan ko? Wani ma ba ya samu haka yanzu. Akwai talakan da ba sa samun 500 biyar a kullum, suna da yawa ma. Yanzu wannan idan ka ɗauki kyautar naira 200,000 kai tsaye ka bashi, zai ji daɗi. Abin da ya sa zai ji daɗi saboda matsayinsa ne haka. Zai ji daɗi in ka bashi kyautar naira 200,000, sai ya ta tsalle yana jin daɗi, ko bai tsalle na zahiri ba zuciyarsa za ta yi, saboda wannan kyautar ta girmama a gurinsa. To amma sai aka ce maka yau ga wani ɗan majalisar dattawa, sanata yake ko? Kana so wai kai masa kyauta ta bajinta, sai ka ɗauki wannan naira 200,000 ka ce ga wannan, menene a gurinsa? Saboda kaga ba wata ba wuce wani a gurinsa, saboda matsayinsa ya wuce wannan. Yanzu nan sai dai ka kai babban kaya, babban gammo. In kana so ya jinjina ma ya san ka san wani abu, nawa za ka bashi? Sai ka tuntuɓi nawa yake samu. An gane? To shi sa biyayya a janibin gidan annabi su sai sun zurfafa, sun ƙarfafa, saboda a gidan babba suke. Na sha buga muku wani misali. Yanzu idan aka ce ga ɗan Shehu Dahiru Usman Bauchi ala sabilil misali, ya kai shekara 30 a gidan, kuma ɗansa ne kamar yadda suke mahaddatan Ƙur'anin nan, ko ɗa daga gidan Khalifa Isa Rabiu, ko ɗa daga gidan ɗan Kyallori misali, ko Shehu Malam Manzo Arzi, ala ayyi halin da mahaddatan Ƙur'anin nan da muke da su bila adadin a cikin faila. Idan mun ɗau misali da Shehu Dahiru Usman Bauchi, za ka ce ga ɗan gidan Shehu Dahiru Usman Bauchi ya kai shekara 40, sai a ce kai amma fa yana da ƙoƙari, wallahi ya haddace daga wala tujadilu zuwa minal jannati wan nasi. Dan Shehu Dahiru Bauchi ne dan shekara 40, wallahi ya haddace daga wala tujadilu zuwa minal jannati wan nasi. Hizifi nawa kenan? 20 kenan. Da Allah nan gidan ƙoƙari yayi? Ai da saura me yake yi? A ya makara. To amma sai muka je ala sabil misali muka je Enugu. Kun gane karatun? Muka je Enugu sai muka samu wasu, ba dan mun rena kabilar ba. Kowace kabila an tafi Allah wajannakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Muna sanar da wannan, amma muna buga ne ala sabil misali. Sai muka je Enugu inda muna ganin musulunci bai ƙarfi ba, su wasu ma suna da wahalar karɓar musulunci a cikin wannan kabila in ba dan zuwan Shehu Ibrahim ba. Dan a zuwan Shehu Ibrahim Najeriya Ibo suka fara musulunta. A zuwan Shehu Ibrahim Ibo suka fara musulunta. Kaga wannan karama ce. To sai muka samu wani daga cikin wannan ɓangare inda kwata-kwata ko addinin ma bai je musu da yawa ba.
Kawai sai ka samu wani ɗan shekara 40 shi ma a can, amma kawai ya zo ana masafa, an zo daidai daga hamim ma kalakana, izibi nawa kenan izuwa min jannati wa nasi? Izibi 10. Kawai ɗan kabila Ibon nan ya karɓi microphone ya dinga zabga tilawa tun daga hamim ma kalakana ya zo har min jannati wa nasi. Abun mamaki ne ko ba abun mamaki ba ne? Abin girmamawa ne ko ba abin girmamawa ba ne? Abin girmamawa ne. Yace kai wani wallahi wani Ibo, saboda ba sa son kalma na ta Inyamurai, to amma dai haka abin aka saba, ko ba haka ba? Sai ce wallahi da ya zo ya karɓi tilawa hizifi 10 ya bai aje ba. To mu a gurin mu ya burge, sai ka bashi maki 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 maki, domin an tsinci abin a inda da ba a tsammanin haka. To amma a can gidan Shehu Ɗahiru Bauchi ɗan shekara 30 dan ya haddace yau la tujadilu izuwa min me yayi? A ya makara. So da haka shi ba da matsayi da maki da daraja ya danganta a ina mutum yake, a ina daraja yake. To shi sa idan an shigo gidan manzan Allah ana gaya wa matan manzan Allah wannan, an gane yayi. To su haƙƙinsu ne saboda su yi taka tsantsan, domin su ne mafiya haƙƙo da su biyayya fiye da kowa, saboda sun ga abin su ne mafi aula. To haka fa muridi yake, wanda kullum ake gaya ma Allah manzan Allah, ake gaya ma Allah manzan Allah biyayya, sai a ga biyayya a inda aka ga su'ul adaba a inda ba haka ya kamata a gani ba, to sai abin ya zama abin mamaki. An fahimta ko?
Na'am.
Idan muka duba suratul Hujurat, wadda ita ma muna nan tafi a kanta, za mu zo ta, ita ma ta yi maganganu irin wannan. A aya ta biyunta idan ka duba, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suka zo gaban manzan Allah, suna so su ɗaga murya. Sai Allah ya ce ya wallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Kai ba masu imani, kar ku ɗaga murya ku kan muryar annabi. Wala tajharu bil qawli, a gaban annabi ba a ɗaga murya, kar ku ɗaga murya, ka jahari ba'dukum li ba'd, kamar yanda wasu ke gaya wasu a cikin shashin. Me zai biyo baya? Illar an tabada amalukum, aikin ku zai ruguje take, in ji Allah. Ka ji wani shi an ce a tawassuli da annabi, ya ce a an dai ce a yi da aiki. Eh, mun yarda a yi da aiki, mun san hadisin ashabul gar, amma annabi ya fi kowa in ba Allah ba. In dai aiki kake takama, shi fa aikin na sahabbai ma Allah ya zai barar da shi, kuma naka ne ba zai gani sai na Abubakar ba. Ka karatu ne suratul Hujurat take ga muna nan tafa cikin ta, za mu zo nan ma mi fashin baki gwargwadon abin da ya sauka.
Na'am.
Yace an ta faɗa amalukum. Ka ji wani ya ce a kai dai Allah muna tawassuli da aikin mu kyau. Ina ga zaki ka ci haram da yawa, shubuha ta yawa ƙarshen duniya. In an dai ba kuɗi an baka, ba za ka tambaya ko daga ina ba ne? Sai na baka tambaya yake. Ko ba mu da hadisin sa ba? Wanda ya tura yaron sa in ya je kasuwa yana kawo masa abinci yana ci, amma sai ya tambaye shi a ina ka samu. Sai na Abubakar yana da wannan. Ran nan yaron ya kawo sai na Abubakar abinci. Kan mu shiga wani karatu kuma, amma dai duk cikin aiki ne. Sai da wani lokaci ya kawo sai na Abubakar abinci, sai da sai na Abubakar ya gama cinye abincin kaf, sai yaron ya ce maula yau baka tambayan ba. Ya ce haka yi. Wato za ta an yanka ta tashi kenan. Da kana tambaya ta amma yau baka tambayan ba. Eh? Sai ce haka, ya ce to da dai kafin can na cikin jahiliya ni boka ne, tsafi nake.
Na'am.
To na yau wani bokanci da tsafi bai biya ni ba, sai yau muka haɗa shi a kasuwa, ya ce aukai ne, ya ce sai ban kuɗin tsafi na na jahiliya. To na ga baka tambaya ba. Sai na baka take me yayi, zurkuma hannunsa ya a baki ya amayar da abincin. Eh, to irin aikin waɗancan da yanzu kai na yanzu sai tambaya aka ce kai ta nake yanzu masu da'awar addinin ma jira suke a naɗa su mukami a gwamnati. Kaga mutum kafin ya hau da mukamin gwamnati yana wa'azi yana kuka, wayo Allah na, wayo Allah. Yanzu ka kisa yi kuka ne, kuka ya kare. Wanda za jama'a ka ji kamar suna gurin aka saukar da ita. Yanzu wannan sai sun tambaya ta yadda ya zo. Duk abin da aka ba haƙƙin ɗan Najeriya a dokar ƙasa, ko kwandala aka haƙo a ƙasa ko aka samu daga sama, ɗan yau da aka haifa yana da rabo a ciki. Yanzu aka wanda suke faɗa Allah a kowane ma ɓangare sai ga an fi ƙoƙari a naɗa appointment, a naɗa kaza, a naɗa kaza. Yanzu wannan kana tsammanin za ka masa abinci su tambaya daga yadda yake su amayar? To su ne suke cewa kayi aiki, kayi tawassuli da aikinka. To tawassuli da aiki ba annabi ya riga ya gaya mana wani aikin, sallah ko azumi ko zakka ko kaza.
Annabi ya ce summa zakarar rajula yutilu safara. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kaseerun minan nasi faman ittaqa shubahati faqad istabara'a li dinihi wa irdihi wa maqa fi shubahati wa qa fil harami karra'i yara hawla al-hima yushiku an yarta'a fihi. Ba wannan hadisi ma nake so in kawo ba. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban wa inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Hadisi ne na 10 ma a cikin Nawawiya. Ya kawo qala ta'ala ya ayyuhar rasul wa qala ta'ala ya allazina amanu. A ƙarshen abin da annabi ke so ya kawo mana, sai ya kawo ka'idojin da ake cikawa ibada ta karɓu, addu'a ta karɓu. Summa zakarar rajula, sai manzo Allah ya ambaci mutumin da yudilu safara, yana yawan tafiye-tafiye, wato addu'ar matafiyi amsa karkarkarbiya ce. Kaga ɗaya kenan. A sha'asa gashi cikin ƙura mai biji-biji, a gabara mai ƙurar jiki, duk ya cika sharaɗin da ya yi addu'a amsawa ake yi. Ya mudda ya dai ila sama, kaga za a addu'a kenan. Yana miƙa hannayensa yana ya rabbi ya rabbi, ya Allah ya Allah ya ubangiji. Duk ya cika sharaɗi, kaman kawai ture kaza ɗebe kwai, kaman an amsa. Sai annabi ce kash, sai dai matsalas wa mat'amuhu haramun, abincinsa haramun ne, wa masharabuhu haramun, abin shansa haramun ne, wa malbasuhu haramun, tufafinsa haramun ne, wa guziya bil harami, an ciyar da shi. Kaga wancan mataki da sai na Abubakar ya kula kenan, an ciyar da shi da haram. To Allah manzo Allah ce fa na yusu jabu lahu, ya mun ta yanda za a amsa. To ashe yanzu ma yanzu in ka ce dan aikin, ina aikin? Gaya mun wanda yake wannan tantancewar a yanzu. Gaya mun wanda yake wannan tantancewar a yanzu. Sai dai ba za a rasa ba a cikin bayin Allah akwai na Allah, amma dai da yawa masu caran nan Allah dan aikinmu dan aikinmu, ina aikin? Abinda muke so mu kawo nan, to tunda aikin yana da wahala, in ka ci haram ko ka sa rigar haram, ko an ciyar da kai da haram, ka ce kuma ai ma dan aikin ka, to ina aikin? Tunda ba na su jawo lahu. Amma sai na Abubakar tambaya yake ya amayar in haram ya ci. To irin wannan aikin fa janun aiki na sai na Abubakar, Allah ya ce da su a haƙƙin manzan Allah, an kuka daga murya sai in baje aikin, an ta ba da amalukum, aikin ku ya ɓaci, wa antum la tashuruna, ta yanda ba ku sani ba. Kaga a nan abinda muke so mu kawo, kar ka ji an gaya matan manzan Allah za a ninka musu azaba, bisi abinda za a ninka musu azaba ba, amma dai shi wanda ya dab ana ɗaukan mataki da shi ne a dokar Allah, ba dokar bature ba da muka faɗa a jiya, wanda su haka kariya za a wasu mutum ya game muku barna kan ba da kai shi kotu, wai ya sauka. Na faɗa a jiya na can ya mutu kafin ya sauka ba, wani ya ce ya ci banza, ka ci banza waye ko? So da haka waɗannan Allah ya ce ba ab lahal azabu, wadda ta zo da alfasha za a ninka mata azaba bifaini, ninki biyu. To lada ne fa nuti ha ajraha marrataini. To sun zo da alfashes ba zo da ita. Kaga me ya tabbata? Ladan ne ya tabbata. An gane yayi, ladan ne ya tabbata. Saboda wannan balaga ce ta Alƙur'ani. Kullum idan kana so ka jawo hankalin ɗan adam, ka nemi wanda ya fi isa ka taɓa shi tukuna, ko da za ka yi masa alheri a gaba. Da ka taɓa wanda ya isa, to shikenan sai duniya ta dawo kallon ka, sai duniya ta dawo kallon ka. Muna ganin haka, an gane ko? Da ka taɓa wani ƙololuwa yanzu na sai a kalle ka, amma da wani ɗan ƙarami ka taɓa ba za a kula ba. Suna da yawa irin waɗannan misalan. Yawa. To shine a nan cewa matan annaba ma gaba ɗaya ba su yi alfasha ba, kar ma ka shigar da ita gidan manzan Allah. Annaba gaba ɗaya matan su ba su yi alfasha ba. Yudab lahal azab zai fai misalai Shaykhul Islam ya ce misalai haddil insan li'annahunna aqrab ila rasulillahi. Shaykhul Islam ya sa lana ya ce domin sun fi kusa da manzan Allah, wai shahadna min ni'amillah, domin su a gaban su ake komai, ayoyin a gaban su ke sauka, a gidansu ake sauka. Za mu zo inda Allah yake cewa a gidanku ake saukar da ayoyin nan. Mala tushahidu ghairuhunna, wanda wasu daga cikin mata ba su halarci wannan ba.
Minan nisa'i, daga matan duniya. Su ba su halarci an yi haka da su ba, amma su a gidansu, a gabansu ake wannan da su. Doka haka tun da an yi haka, to sai su kiyaye dokar. Saboda haka ne a irin wannan za ka kula a cikin dukkanin jilsoshinmu in ka bi su a shekarun nan da muke faɗa 27, muna faɗin su ne a taƙaice. Kun gane ko? A cikin dukkan jilsoshi iya wanda mutum zai samu zai ji da yawa a jilsoshi muna ta maganganu. Mun fi ikici sace akan abin da zai zama na musulmai su gyara tafiyarsu, musulmai su haɗa kansu, su gyara tafiyarsu, su daina kafirta juna. Duk wannan lokacin ya wuce. Sannan idan muka yi sai mu ce yan Tijjaniya, ba Tijjani da yake da awashi sufi ne, ko muka ce sufaye gaba ɗaya sannan ko sannan ce ba Tijjani ya tsaya ya san arzikin da Allah ya masa. Gidansa gidan makarimul akhlaqi ne, gidansa gidan alqur'ani ne, gidansu gidan hadisi ne, gidansu gidan zama zaunawa da mutane lafiya ne. Bata kamata mutum ya sa riga irin wannan kuma wato ana zaton wuta a makera a tsince ta a masaka ba. Idan wani bai da awa sufi ba ne shi ya an samu wani abu a gurinsa na rashin jin daɗi, to wannan sai a ce to daman ba matsala. Amma kai da a wasu tasawufu fa tsarkin zuciya a cikin dukkanin ta'arifan da aka yi wa sufanci, an yi masa ta'arifai kala-kala. Wasu ce daga gashin dabbobi ne, wasu ce daga Ahlus sufa ne, wasu ce daga wato safa'ul qalbi dai haka dai. To ƙarshe dai safa'ul qalbi din in aka samu tsarkin zuciya, ai ka siffantu da mutanen Ahlus sufa, domin Ahlus sufa ai sabon manzo Allah ne, su ne Ahlus sufa. In ka kira wannan, to in ka zama sufi wanda ba shi da muradi sai muradin Allah. Muradi muradul haqqi wal abdi kal qalam. Idza kanat al aqdar min malikil mulki fa ziyani indi ma yasuru wa ma yabki. To kai da kake da awar sufanci sai aka same ka da cuwa-cuwa da ƙarya da damfara, har wani lokaci ka lillike motocinka da hoton shau ko gidajenka, amma kuma kana damfarar mutane. Kaga ai an tsinci wuta a masaka ne. Yasa zaka ji muna ta maganganu akan yan Tijjaniya, mu tsaya mu fuskanci abin da ya tunkare mu, abin da yake gaban mu, yan faiba mu tunkari abin da yake gaban mu. Kullum zaka ji maganganun da muke kenan. Saboda abin da ya rage mana yanzu aiki, aiki ko mujadala da ake, na sha faɗa, jayayya. Don yanzu abin da aka ɗauka gaskiya ne, idan mutum ya yi barna ya ka barna, a samu rijalu da za su tsaya su binciko hujjoji su ce abin da ka faɗa ƙarya ne, yana da kyau. To amma kai mai wannan mujadalan mai difa'i, kada wannan ya shagaltar da kai kuma ka daina aikin. In ka daina aikin ka dan kariya, ya cuce ka. Dan maganganu kuke magana a tara ta da magana sunanta magana. Kuma mun faɗa a karatukanmu na baya, ai da yawa waɗanda ake fito musu da hujjojin kama daga farko. Bari mu rufe karatun tukuna, ko ba haka ba? Daga farko da Shawul Islam ya faɗi wata magana, wa wasu habibullah yulfa bi wasal yako, saduwa da manzo Allah yana samuwa ne da saduwa da mu. To sai suke ta inkari. To sai zama na ƙiyayyar manzo Allah ma in ka fara ƙiyayyar ta yau sai ta kai da kai, sai ta mai da kai gidan annabi.
Gaskiya.
Sai amma gwari gwari. Ƙiyayyar in ka fara ƙiyayya da Shawul Islamin, a hankali hankali sai ta matsar da kai, sai ka ƙiyayya ga Shehu Tijjani. Tafi tafi dai sai ta zo kansa yadda Anasu. Tafi tafi dai sai da kansa sai na Umaru. Tafi tafi sai tafi gidan annabi, matan annabi. To ai ka shiga gidan, ai an je can, saboda ga ta inda ka fara. To waɗannan idan ka zo ka ce dole sai sun yarda, tunda akwai abin da suke samu na rayuwar duniya. Bal tusurun hayatar duniya wal akhiratu khairun wa baka. Tunda mutum ya san akwai abin da yake samu, ko kaka da shi ba zai kayi ba, kuma an kakka da su din ba za su kayi ba, saboda akwai buƙatar da suke nema. Na fata fahimta. Saboda haka wallahi yan uwa, ja'in ja da muƙabala ba inkarin ku muke ba, ba ma inkarin ku, ku ci gaba. Daman mataki ne na Ubangiji da ya kawo huɗu ila sabili rabbika, sai na ya fara bil hikimati, na gaba fa Wal mau'izatil hasana. Sai an gama aiki da hikima tukuna, an gama aiki da kyakkyawan wa'azi ta gagara, sai ce wajadilhum billati hiya ahsan, sai a shiga da'irar mujadala. Akwai ta da'irar mujadala, akwai ta a cikin Alqur'ani. Da'irar mujadala akwai ta a cikin Alqur'ani, an gane ko? Akwai da'irar mujadala a cikin Alqur'ani, amma kafin mu zo ta, mun yi aiki da hikima, mun yi aiki da mau'izatul hasana, sannan sai mu shiga mujadala. To mujadalar sai mu duba ga waɗanda aka kuma yanzu abin da ya zama mamaki da yawa, hatta irin wannan hanyoyi na isar da sako, sai ga wasu su kawai sun fi son ji ana mujadala kawai. To mujadala, ka yadda carbinka, ka da inda carbinka an kana aikin, yana da kyau duk wanda ya kawo ƙarya ka ku ce masa hanci. Yana da kyau, akwai matsayinka da ba, akwai matsayin soja, akwai matsayin likita a ma'aikatan gwamnati, na ba ta fahimta. Amma kada mujadala ta sa ka bar aikinka. In aka yi haka an cuce ka. Kamar mutum ne ya ɗauko kwalin miliyoyin kuɗi ya wuce ta inda an san barayi ne, wani barawa yana cewa kai ka ci kaza kazan ka ɗaya za ka yi karama, kai ka ci kaza kazan ka, ce na'am na gode. Inda dama gudu ma sai ka gudu, eh, inda dama gudu sai ka gudu. To Allah tabaraka wa ta'ala yana gayawa matayen sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ba dan sun yi laifi ko za a ninka musu azaba ba, kai ake gayawa. Li'annahunna aqrabu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa yashadna min ni'amillahi ma la tushahidu ghayruhunna minan nisa'i, domin su a gaban su akai. To kai ma na Allah, sufi, baɗariƙe, bacijjane, ɗan faila, duk arzukan nan a gabanka akai, a gabanka ake yin sa. To sai kai taka tsantsan al'amari in za a ji kyakkyawan magana. Ai wasu maganganu ne da ake a baya cewa ɗan faira ya yi kaza, sai a kawo mummunan laifi a ce ɗan faira ya yi kaza. Duk wanda ya wannan tabargaza, wala ba ɗan faira ba ne, bai santa ba, ɗan tabargaza ne dai kawai. Kuma masu barna a iya sa kowace iriyar riga ma ya barna. Ai kowace iriyar riga mai kyau za a iya sa ta yi barna, an gane yawa. Amma ɗan faira wanda kullum lamarin Shehu Ibrahim manzan Allah, daga ina kake? Annabi. Me kake faɗa? Annabi. A ina ka kwana? Annabi. A ina ka tashi? Annabi. Amma a tafi kaza abubtuwa ta a raniyar kwantu wa rabbi lam yakalu makanan wala waqata. Kuma ka ce me wannan ne wanda jagoransa yake wannan shi zai kawo sola da janibin annabi? A bai san manufar jagoransa ba, ta bargaza yake. Muka alhamdulillah tun farko tuntuni duk inda za a yi wasu majalis da mu a gurin ko da wakilanmu a gurin, tun ma ana ɗauko abin a rikoda, an gane yayi. Duk abin da ya kamata yanzu, musamman mu a nan Kano, in ka ɗauki ƙungiya ɗaya wadda mu mun ci arzikinta, ƙungiyar samarin Tijaniya, ai tun da ta kafa ai mun ci arzikinta. Ba na tsammanin da an je wannan taro ƙofar mata, in aka ce a miƙe, a samu samarin da suke gurin a zaune fiye da yanzu wuyan nan, ba dan alfahari ba, domin ba iya gane za ka yi ba. Duk abin da za a faɗa na abin da ya kamata batijjani ya zama, ɗan faira ya zama, mun ji. Ba malamin da mu gani ya zo zauna a tebul ɗin nan ba. Su Sharif Ibrahim Sale, su Shehu Dahiru Usman Bauchi, su Shehu Malam Ismail Khalifa, su Shehu Malam Haruna Rashidi, su wane ne, su duk wani wanda ka san yana faɗa a ji a nan zama matasa mai ya kamata a ɗora su, me za su yi, wallahi mun ji. Shi za muka jawo gefe sai muka ɗora abin da suke gaya mana. Mun san yaransu, mun san manufarsu. Yanzu hakan ba ta haifa mana da alhairi ba? Ta haifa mana da alhairi. Kullum ca suke mu yi kaza, in barin kuma ka sako ƙasa, irin su limamin ƙofar mata, irin su ma Nura, da dukkanin wanda zai zo ya ce kamata ya a yi kaza, irin su ma ya dan bari misali, duk abin da ya kamata a yi kaza, wallahi tun san da ake faɗan nan, duk abin nan da kuka faɗa ni na riƙe, sai na ja gefe nake yi. Ai aiki yake nema. Wa qul imalu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Mun karanci abun. Ka san akwai ɗalibin da ya je ya kalli ina aka dosa, ya san inda aka dosa. Akwai wanda zai daɗe ya gane amma babu dama aikatawa, ko kuma wanda ma har bai ma ganan ba. Duk abin da ake so mabiya su zama, wallahi mun karance shi, mun zo mun nuna matasa wannan abun kuma sun ɗauka, kuma aikin suke. Allah ya ƙara dafa mana. To faɗa na kusa ake wa faɗa, an gane ko?
Jama'a, karatu fa muke. Qur'ani ko? Matan gidan Annabi ake faɗa. Amma daga ƙarshe bayan an gama wannan sai aka ce to sun fi kowa kuma. To ya mijinsu? Amma babban abin da muka tsinci kanmu a nan matsala a yanzu, karatun namu ya ki tafiya yau. Amma kuma karatu ne. Abin da matasa suke so, musamman matasanmu na 'yan Tijjaniya, musamman matasanmu na 'yan faira, wasu ba sa son gaskiya. Wasu ba sa son gaskiya. Ba sa son wanda zai gaya musu gaskiya, sai su ɗauko abin da yake ba ɗariƙa ba ce, shirme ne tsantsa. In ka ce su bari, ya ce wai baka gane ba. To me zan gane? Abin da kake so ake gaya ma wata ma labarin azakarun aka bashi ba yi ba. Da Allah an tuna ba rasan da wani mutum ya zo nan wani kaman abuge. Ya zo ya saki wata magana, na ce ba a nan ake wannan iskancin ba. Sai da ya kama kuka da hawaye a can. Daga ƙarshe na ce to wai in tambaye ka ma wai ana da karar tafiya ka a ina kai ce wallahi ɗariƙan ma ban karɓa ba. Daka daka kuwa. Dakkan dakka. Magana ya zo kawai sama sai ya ba ta yake irin wai labari wai a hanyar guru ya ji labari na sun haɗu da wani a mota suna tattaunawa, ya ce shi kuma ya zo yana zuwa daidai can sai ya faɗo ta magana yaya kaza. Na ce anan ba a mana iskanci a nan, ba a mana irin wannan magana nan. Daga ƙarshe zai tafiya ta tafiya, ina ji a gaban Malam Balasar ne ce to kai wai ɗariƙan ma kana yi ko? Ya ce shi bai karɓa ba. Na ce to irin waɗannan surutai, ya ce kawai ni wasu ne suke ta faɗa. Ina fata fahimci wannan. To da yawa matasa mu abin da muka ɗauka, ko kana son gaskiya ko baka so, gwargwadon abin da muka fita za mu gaya ma. Dama ba jama'a ce ba nema ba, manufa Allah. Allah ake nema. An gane? Yawa. Allah ake nema. Ya nisa annabi. To muna da gidan sayyidina Rasulullah. Saboda suna dab da manzo Allah. Shehu Ibrahim ya ce fa'ala haza. Magana Shehu Ibrahim kenan. Ya ce to kaga tun da haka ne, law khalafna, idan da za a ce za su saba, lakana jurmuhunna azam min jurmu gairihinna. Haka Shehu Ibrahim faɗa yi. Da a ce za su saba wa Allah, to lallai laifinsu da azabarsu sai ta zama ta fi girma fiye da wasunsu. Fa yudhafu lahunna al-iqabu, sai a linka musu azaba fi duniya wal akhirah, a nan duniya da lahira. Amma ba saba ba. Manzo Allah ya gaya wa Sayyida Fadima irin wannan, amma ba ta saba ba. An gane ko? Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar Allah ya gaya musu irin wannan, amma ba su saba ba. Dan da aya ta sauka, Sayyidina Umar a ƙarshe in ya zo yana magana a gaban manzon Allah, sai annabi yana cewa me kake cewa, me kake cewa, saboda ladabi. Shi Allah manzo Allah har ta ladabi. Wa kana dhalika ala Allah yasira. Allah ya ce yin azaba gare ku mai sauƙi ne a gurin Allah. Mai sauƙi ne a gurin Allah. Mudha'afatul haddi fi dunya wa mudha'afatul azabi fil akhirah yasirun ala Allah tabaraka wa ta'ala liman irtakaba dhalika min kunna. Ninka azaba a duniya da lahira a gurin Allah mai sauƙi ne ga wacce ta hau laifi kuma ba su yi ba. Ummahatul mu'minin ne Allah ya yarda da su. Allah ya ƙara yarda da su. A nan kaga mata yan malamai sai tsaya su ba Allah ko? Ko kuwa? Inda ya al'ulama wa warasatul anbiya, abinda aka ba ku kuɗan yi haƙuri da shi, ko ba haka ba? Da yawa ai kaga da mata suke cewa wai in aka ce malam za a aura, sai wani malam ma sai an nemi burtuntuna sai a bayi. Ko wata shari shari, shi malam bai san Allah ba. Ko ba gane karatun ba? Shi malam bai san duniya ba. Sai an nemi shari shari ko burtuntuna mara kyau. Eh, gadan yusi. Ka san gadan yusi a cikin gardantar gabas? Wai tusu na biha audaini. Sai an nemi gadan yusi sai a ba malam. Shi bai san rayuwa ba. Kuma ita ma ce duk gallaza malam matsala. Ya zage ta ce malam ɗin. Malam. To abin da ake kira, tunda an kira matan manzan Allah su zaɓi Allah su zaɓi manzan Allah. Ku matan malamai abin da kuka samu ku yi haƙuri da shi, da ma matan ba malaman ba. Dan duk da mu'minan duniya ake. Alibratu bi mu'min lafazi la bi khususus sababi. Matan musulmai su yi haƙuri da abin da suka samu. Wanda ya sa maka matan malamai abin da suke musu kirari matan malam ladan ki na lahira.
Haka suke musu kirari a da. Kallon mu sai ka yafuwa. Saboda haka da kuma kai musulmin kanka, je mun yi magana, ka zaɓi Allah, ka zaɓi manzon Allah, to ka zo ka ce dole sai duniya ta zo. In ta zo fa ne, amma ba ta zo ba, kai dai na Allah ne. Walakin Allah, Shehul Islam ya ce sai dai kuma lamarin Allah, sunnar Allah, yanda sunnar Allah ta gudana, lam yabtali nabiyya, Allah bai jarrabi wani annabi ba qattu da ɗai bi mar'atin ta'amalu fahishata. Allah bai jarrabi wani annabi da wata mace da ta yi zina ba, tun daga annabin farko har zuwa annabin ƙarshe babu matar wani annabi da ta yi zina. Je mun kawo ɗarafi a cikin karatun nan, dan zuko shi ne saboda yanayin lokaci. Wani lokaci idan na kuɗa tana da girma a gurinmu, saboda da ba mu sani ba ko ba za mu kai goban ba, sai mu jawo ta sai mu faɗa. Idza amsayta fala tantazir sabaha wa idza asbahta fala tantazir masaa wa khudh min sihatika. To Maulana Shehu Ibrahim ya kawo a nan ya ce babu wata matar annabi da ta yi alfasha, kuma sai a zo a gidan annabi a shigar da barna, babu. Shine kamata kaddama kamar yadda ya gabata. Nan Shehu Ibrahim ya faɗi wannan tun a darasi na 35 a cikin wannan zirin tafsirai, domin darasi darasi aka yi. Shi wannan da muke ciki muna cikin darasi na 40 ne. To tun a darasi na 35 Shehul Islam ya kawo wannan da ya zo cikin Suratul Nuri dangane da kwarmatan nan da aka yi sai da Aisha, wanda munafukai suka dinga harin gidan annabi har sai da suka jefa tsiya. Munafiki bai ji daɗi ba. In ka duba cikin Suratul Nuri a tafsirin Shehul Islami da ya, in ka duba a ainihin sifili na 4 shafi na 209, za a ga yadda Shehu Ibrahim ya yi magana akan wannan cewar ba wata matar annabi da ta yi lalata, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya kawo a cikin Tanwirul Maqabis. To yanwa muna gani darasi na 40 ya ƙare, a nan za mu tsaya. Sati mai zuwa sai mu ɗora akan darasi na 41, inda Allah yake faɗar to roman lada da Allah ya ajiye wa matan manzan Allah. Wa man yaqnu minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marrataini wa atadna laha rizqan karima. Da ya ce wadda ta koma ga Allah, ai ta nake duk sun koma ga Allah, ma'ana a biyayya ga Allah, ai duk masu biyayya ne ga Allah. To ko Allah ya tabbatar musu da ladan su, Allah ya ƙara musu yadda, Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzan Allah da matayensa duka da girmamawa da ƴaƴayensa da sahabbansa.
Amin.
Muna gode wa jagororin mu, hakika Maulana Shehul Islami wasu hadata nam Shehu Ibrahim ya haɗa mana haɗin kauri. Daman ya ce wala yaku kishirin dini hazza muhibbina balil lubbi lubbin lubbi mahada da'i. Rabon masoyinmu a cikin addini wallahi ba ɓawo ba ne, gwaiduwar gwaiduwa ce, a can ciki yake ba shi da matsala. Domin a tauhidinka a same ka garau, a girmama manzan Allah ka a same ka garau, a girmama dukkan sahabban manzan Allah a same ka lafiya lafiya, a girmama mata manzan Allah a same ka lafiya lafiya. Ballantana a zo cikin sharifai, sai da Fatima sahabiya ce kuma jinin annabi, Sayyidina Ali sahabi ne jinin annabi, Sayyidina Hassan sahabi ne, su biyu ce a cikin ɗaya. To duka garau da kuma soyayya ga al'umma musulmai. Allah ya ba mu zaman lafiya dan alfarmar sayyidina Rasulullah. Allah ya saka shanan mu da alheri. Akwai wani abu da ya afku a Najeriya na canza jami'an tsaro nan manya. Allah ya sa hakan ya zama alheri. Allah ya sa bakin wahalar kenan. Ka san mutum yayi jiya, yayi jiya, yayi jiya, ko ganin sa ba ya kanjame sai ya mutu. Abin da ake faɗa a gurin jazi, Allah ya sa bakin wahalar kenan. Wai kada ya ci duka a nan, ya ci wahalar jiya a nan, ya je lahira sha wahala. To Allah ya sa canjin jami'an tsaron nan da shugaba Buhari, Allah ya sa bakin wahala kenan.
Amin.
Allah ya sa bakin wahala kenan. Kada mai mummunan fata mu ce yau nawa aka yi, a'a, Allah muke roƙo, Allah ya kawo sauƙin.
Amin.
Allah ya sa bakin wahala kenan. Mu fatan da za mu yi gwamnati kenan, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ba su ikon yi mana adalci. Domin ma ka tsine musu a wahala kake, kai za ka ƙara shiga daji. In ka tsine musu, kai za ka ƙara shiga daji. Su har yanzu za su ci mai kyau, su sha mai kyau, ko kuma tashi hankali su suna zama goye, kai ne a cikin tashi hankali. To Allah ya sa wannan canjin jami'an tsaro da aka yi, Allah ya sa a samu zaman lafiya a arewacin Najeriya khasatan wa a Najeriya amma. An gane ko? Mai kallo na da wanda zai saurare na gaba, Ana sauraron wannan daga zawiyar Unguwar Tudun Wada ta ƙaramar hukumar Nasarawa. Ga lambar waya nan saboda gyara mana cikin abin da muka yi kuskure. Gyara in ka ji kuskure, gyara mana, muna karɓar gyara. In kana neman shawara sai mu baka, in mu ma kuma ka ba mu shawara cikin abin da ka ga ba haka yake ba. Mu daman ba iya muka ba, mu almajirai ne. Lambar waya 070 36 23 27 21. Assalamu alaikum wa rahmatullah.